Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da haka, barkanku da shigowa wannan tasha tamu. Idan wannan shine shigon ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. To fa, labarin Binta da Dutsen Rafi. A da can a cikin ƙauyen Dutsen Rafi, wani gari ne mai cike da ɗimbin al'adu da tsofaffin ɗabi'u na gargajiya. A wannan ƙauye ne mai suna Binta wata yarinya ta taso. Ita ce ‘ya ta ƙarshe a cikin ‘ya'ya huɗu da mahaifiyarta Hauwa'u ta haifa bayan mahaifinsu ya rasu tun tana ƙarama. Tun tana ƙarama mutane suka lura da cewa tana da halaye ne na ban mamaki. Abu kaɗan ne zai sa ta hango abin da zai faru a nan gaba, kuma tana yin magana sai wannan abin da ta faɗa sai ka ga ya tabbata kamar yadda ta faɗe shi. Da fari mutane sun ɗauki hakan a matsayin albarka, wasu ma suna zuwa gare ta don ta yi musu addu'a ko ta faɗa musu abin da yake gabansu. Amma daga baya wasu mata masu baƙin ciki da hassada suka fara yaɗa jita-jitan cewa wai Binta tana da iskoki da suke taimaka mata. Hakan sai ya fara zubar mata da mutunci a cikin ƙauyen. Ranar da wani yaro ya ji ciwo a cikin ƙauyen, sai aka ji wata tsohuwa tana cewa, ku dai ku kula da waccar yarinyar mai suna Binta, duk inda ta shiga bala'i ne yake biyo bayanta, ita ne ma take kawo waccan cutar ta yara. A cikin 'yan kwanaki kaɗan magana sai ta bazu kamar wutar daji, duk inda aka je sai a riƙa cewa Binta mai bala'i ne. A makaranta yaran da suke karatu tare suka kasance suna guje mata. Idan ta zo tana gaishe da su, sukan yi shiru ne su ƙyale ta ko kuma su yi gefe. Hakan ya shiga ranta sosai har ta fara jin kamar duniya ta guje ta. Da ta girma ba ta da abokiya ko kaɗan, ba ta da wadda take hira da shi sai mahaifiyarta, wato Hauwa'u. Ita kaɗai ce take ƙarfafa ta da cewa, ‘yata, kar ki damu, duk wadda Allah ya ɗaukaka to fa lallai sai mutane sun yi masa kallon daban. Ki kasance mai haƙuri, lallai lokaci zai nuna gaskiya. Amma da mahaifiyarta ta rasu sakamakon ciwon huhu, sai Binta ta zama tamkar kogi marar gaɓar da zai tsaya. Kowa sai ya ƙara guje mata, wasu ma sukan jefa mata duwatsu idan ta zo wucewa. Haka rayuwa ta ci gaba da yi mata wuya har ta fara tunanin barin ƙauyen gaba ɗaya. Duk da haka Binta ta kasance mai nutsuwa da yin ibada. A duk lokacin da aka zarge ta sai ta ce, ni dai Allah ne shaida na, ban taɓa cutar da wani ba, amma idan na faɗi gaskiya sai a ce tsafi nake yi. A cikin wannan zaman ƙunci ta fara lura da cewa ƙauyen Dutsen Rafi ya zama wajen rashin yin adalci ya yi ƙarfi sosai. Mutane sun manta da tausayi, sun maida tsangwama da ƙarya a matsayin ginshiƙi ne na hukunci. Ranar da ruwan sama ya yi tsayi, ta tsaya a ƙarƙashin bishiyar kuka tana kallon sama, tana cewa cikin kuka, ya Allah, idan wannan ƙauye zai gane gaskiya ta, to ka nuna musu a lokacin da ka ga dama. Binta bata san cewa wannan addu'a tata za ta zama farkon sauyi ga dukkan mutanen ƙauyen Rafi. Bayan rasuwar mahaifiyarta, rayuwa ta ƙara zama mata mai ƙunci. Ta rage fita waje kwata-kwata, tana zama a cikin ɗaki ne mai ƙura, tana yin sana'ar ɗinki da kuma ɗan karatunta na Ƙur'ani domin ta dogara da kanta. Amma duk da haka maganganun mutane suka ci gaba da yawo kamar ƙura da iska, wuri zuwa wuri. Wata rana cikin damana, rana ta yi tsanani kuma iska ta fara motsi da ƙarfi. Kafin a ankara sai gobara ta tashi a cikin gidan tsohon ɗan kasuwa mai suna Malam Ɗanladi, wadda gidansa ke tsakiyar ƙauyen. Wutar ta bazu ne cikin sauri har ta cinye gidaje 11. Mutane sun firgita sosai, suka fita da yaransu a guje daga cikin gidajensu. Lallai wannan wutan bala'i ce daga sama. Sai dai da yamma bayan gobarar ta lafa, sai dattawan suka taru a ƙarƙashin babban itaciyan kuka da ke tsakiyar Dutsen Rafi. Sun yi shiru na ɗan lokaci kaɗan kafin Baba Gambo ya ce, mu dai ba za mu rufe ido ba, tunda wannan yarinya Binta ta fara zama wani abu na daban, abubuwa na ban mamaki suka fara faruwa. Gobara a cikin damana, ai wannan bala'i ne. Nan take sai mutane suka fara tafi da murna ɗaya. Gaskiya Binta ce, Binta ce ke kawo bala'i. Ita ce. Kafin dare ya yi, wasu matasa suka tafi zuwa gidanta, suna ɗauke da itatuwa da kuma makamai. Sai suka same ta tana yin sallah. Wani daga cikinsu ya ɗaga murya yana cewa, Binta, yau an gama da ke, ba za mu sake yarda ki hallaka mana ƙauye ba. Ta tsaya da kwanciyar hankali ta ce cikin murya mai taushi, wallahi ban san komai ba, wuta daga Allah ne. Amma idan kun ɗauki wannan a matsayin hukunci, to ni ba da ƙarfin tunkuɗa ƙaddara. Suka karɓe mata gidanta suka fitar da ita zuwa ƙofar gari cikin duhu, ga kuma ruwan sama mai ƙarfi. Mutane suka bi bayanta suna ihu, ki tafi, ki tafi, Binta mai bala'i, kar ki dawo nan har abada. Tana tafiya cikin duhu ta juyo ta kalli garin cikin haske, walƙiya ce ke haskawa lokaci zuwa lokaci. Ta share hawayenta ta ce, Allah ya isa tsakanina da ku, amma ku sani gaskiya ba ta mutuwa. Lokaci zai zo zai nuna wa mai gaskiya.
Gaskiya gaskiyarsa. Ta ci gaba da tafiya har sai da ta ɓace a cikin daji, tana jin ƙarar tsuntsaye da kuma sautin bugun ruwa yadda yake sauka a ƙasa. Daga wannan rana ƙauyen Dutsen Rafi ya fara rasa nutsuwa. Dattawa kuwa sun yi farin cikin cewa sun kori bala'i. To fa ba a nan gizo yake saƙar ba. Dan Allah kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Bari mu je ga labarin. Amma ba san cewa abin da suka ɗauka bala'i shine mafi alkhairi a gare su ba. Bayan kwana 3 da korarta sai ruwan sama ya tsaya cak. Rafin da ake shayarwa daga cikinsa sai ya tsaya kwatsam. Amfanin gona kuwa sai ya fara bushewa, kuma yara suka fara kamuwa da wata cuta ta ban mamaki. Daga wannan lokaci ne mutanen Dutsen Rafi suka fara fahimtar cewa wataƙila suna cikin kuskure ne, amma yanzu sun jefa kansu a cikin bala'i da ba za su iya jurewa ba. Bayan korar Binta daga ƙauyen Dutsen Rafi, mutane sun fara jin kamar sun samu sauƙi a cikin zuciyarsu. Wasu ma suna ta murna suna cewa sun rabu da bala'i, yanzu dai ƙauyenmu zai huta, in ji Baba Gambo. Dattijo ne mai zafin baki wadda shi ne ya fi ƙarfafa wa mutane gwiwa wajen korarta. Sai dai abin da suka ɗauka cikin kwanaki kaɗan ya fara zama musu abin firgici. Ruwan sama da yake ta zama tun damina sai ya tsaya kwatsam, rana sai ta tsananta, ƙasa sai ta bushe, ciyawa sai suka fara shuɗewa, rafin da suke ɗebo ruwa sai ya fara bushewa a hankali har ya zama tamkar rami. Amfanin gonan da suka dasa kamar gero, dawa duk sai ya lalace a wurin noma. Manoma suna ganin yadda ƙasa ta bushe take fashewa kamar ana shan ruwan zafi. Wasu ko sai suka fara cewa wannan ai ba al'ada ba ce, tunda muka kori Binta abubuwa ne suka fara canzawa. Da farko dattawa sai suka yi biris da magana, suka ce ai damana tana da nufi ne na Ubangiji, ba ta hannun mutum kwata-kwata. Amma abin sai ya ƙara taɓarɓarewa. Wata cuta mai kama da zazzaɓi ta fara yawo a tsakanin yara. Yara suka dawo suna zazzaɓi mai zafi, sannan jikinsu yana yin jajawur. Duk wanda cutar ta kama sai ya mutu cikin kwana 2. A rana guda sai da yara 6 suka rasu. Mutane sai suka fara taruwa a gidan Malam Arziki, shine babban malamin ƙauyen, mutum ne mai hikima da kuma ibada. Bayan ya saurari koke-koken mutane sai ya ce cikin nutsuwa, kun iya cewa bala'i ne, amma kun manta kuma da abin da kuka yi. Kun yi kori marainiya daga cikinmu ba tare da hujja ba. To Allah yana gwada mu ne saboda zaluncinmu. Sai kowa ya yi shiru, ko Baba Gambo da ya fi kowa ƙarfin magana sai ya kasa cewa komai. Ranar nan mutane sun koma gidansu cikin tsoro ne da nadama. Da daddare ana cikin bacci sai iska mai ƙarfi ta taso daga arewa. Itatuwa sai suka durƙusa, mutane suka fito suna ihu, wayyo Allah bala'i ne, wayyo Allah bala'i ne. A wannan lokacin sai mutane suka fahimci cewa wannan ba al'ada ba ce, bala'i ne da suke zargin Binta ce kawowa, shine Allah ya mayar musu bayan sun kore ta. Wasu mata suka fara yin kuka suna cewa da mun sani da ba mu kore ta ba, yarinyar da ba ta cutar da kowa. Wasu ma suka fara tafiya don su ba da neman sadaka da kuma taimako da neman gafarar Allah. Amma fa duk abin da suka yi babu canji. Ƙauyen Dutsen Rafi ya zama tamkar wuri ne na tsoro da kuma baƙin ciki. Rana sai ta fito amma babu farin ciki, dare kuma ya sauka babu nutsuwa. Mutane sun kasa bacci saboda tunanin abin da suka aikata. Malam Arziki ko sai ya sake kiran dattawa ya ce da su, lallai lokaci yayi da zamu nemi yarinyar da muka kora, wataƙila ita ce mabuɗin rahamar Allah a gare mu. Dattawa suka ɗan yi shiru na ɗan lokaci kaɗan, sai Baba Gambo ya ce cikin murya mai rauni, idan haka ne to sai mu shirya tafiya mu tafi neman Binta, mu roƙe ta gafara kafin wannan ƙauyen ya zama tarihin da za a manta da shi. Haka suka yanke shawarar cewa da safe za su tafi neman Binta a cikin daji da ƙauyuka da ke kewaye da su. Washe gari da safe kafin rana ta fito, dattawan ƙauyen kuwa sai suka taru a bakin rafin da ya bushe. Akwai Malam Arziki da Baba Gambo da Inna Talatu da kuma wasu matasa guda 5 da suka amince za su bi su. Kowa ya nemi abinci da ruwan sha saboda ba su san inda za su same ta ba. Kafin su tafi, Malam Arziki sai ya ɗaga hannunsa ya ce, Allah ka tabbatar da cewa tafiyar nan da za mu yi ita ce ta neman gafara a gare ka da Binta, ba don girman kai ba, ka nuna mana hanya ka da mana da zaman lafiya. Sai suka kama hanya zuwa cikin daji suka yi ta bi ƙasa mai cike da ƙaiƙayi da tsofaffin ƙasusuwa na mutane. Hanya ta yi nisa, rana ta soma zafi, amma duk da haka ba su janye ba. Bayan tafiya da suka yi na sa'o'i da dama sai suka hango wani ƙauye mai suna Rafin Kura, ƙauye dai mai nisa daga Dutsen Rafi. A can ne suka nemi wani dattijo mai suna Malam Jinjiri ko ya san wata yarinya mai suna Binta. Sai dattijon ya ce da su, ku dai kuna da sa'a, wata yarinya mai suna Binta tana zaune a nan, tana koyar da karatu, tana taimakawa mata, kuma mutane suna son ta sosai. Ta ce ta bar ƙauyen ku ne saboda ana zaluntar ta. Da suka ji haka sai kowa ya yi shiru, nadama ta cika zuciyarsu. Baba Gambo wanda shine yafi kowa yin ba'a A gare ta. A baya durƙusa yana cewa, "Wayyo Allah, mun zalunci wadda ba ta da laifi, mun kori albarka daga tsakaninmu." Dattawa sai suka shirya suka je wurinta da daddare saboda kar a dame ta da yawa. Da suka ƙaraso kusan gidan da take zama, wani ƙaramin gida ne da aka yi shi da laka. Suna bakin ƙofa sai suka ji muryarta tana karatun Ƙur'ani. Muryarta mai daɗi tana shiga zukatansu duka. Bayan ta gama sai ta fito ta gansu a tsaye, tana ganin su ta san cewa sun yi tafiya mai nisa. Idonta ya cika da hawaye amma ta share cikin nutsuwa. Ta ce da su, "Assalamu alaikum," cikin ladabi. Suka amsa sai suka durƙusa a gabanta suna cewa, "Binta, mu ne mutanen Dutsen Rafi, mun zo ne domin mu nemi gafararki. Mun gane kuskuren mun kore ki ba tare da dalili ba. Bala'i ne ke ta sauka a ƙauyen mu tun da kika tafi, ki yafe mana." Ta ɗan yi shiru sannan ta kalli ƙasa ta ce, "Ni ba da ƙarfin ɗauki fansa a kanku. Allah shi ne mai yin hukunci, amma ku sani wadda aka zalunta addu'arsa ba ta faɗuwa ƙasa banza. Na yafe muku, amma ku koma ku gyara zuciyoyinku, ku cire ƙyashi da ƙyara, ku cire tsoro, ku cire zalunci daga zukatanku." Da ta gama faɗin haka sai iska mai sanyi ta busa, wataƙila ma alama ce ta rahama. Yara da ke cikin gidajensu suka yi ta raha da dariya suna tafi. Hakan sai ya sa dattawa suka ji sauƙi a zuciyarsu. Washe gari suka kama hanya tare da ita suka dawo da ita. Suna farin ciki suna fatan cewa wata sabuwar rayuwa za ta bayyana a Dutsen Rafi. Washe gari da safe rana ta fito cikin annuri, iska mai sanyi tana busawa. Dattawa sun dawo da Binta cikin Dutsen Rafi bayan ɗebewan kwanaki. Mutanen ƙauye sai suka taru a bakin hanya. Da zarar sun ganta sai su rugo da gudu suna cewa, "Ga Binta, ga Binta ta dawo." Mutanen da suka saba yin ba'a gare ta sai suka fito suna kuka suna hawaye. Suka durƙusa gare ta suna cewa, "Ki yafe mana Binta, mun cutar da ke, amma Allah ya nuna mana gaskiya." Suka roƙe ta akan ta roƙa musu Ubangiji kan cewa ya dawo musu da ni'ima na ruwan sama. Ta ɗaga hannunta ta yi addu'a, da ta gama sai iska ta motsa, gajimare sai suka haɗe wuri guda, sannan sai ga ruwan sama mai ƙarfi ya sauka. Mutane suka yi ihu da murna, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya amsa addu'a." Wadda aka tsangwama yau, gobe na iya zama haske a cikin gari. Darasi daga wannan labari: tsangwama da ƙyara suna jawo fushin Allah. Wadda aka raina yau, Allah na iya ɗaukaka shi zuwa gobe. Adalci da gaskiya su ne ginshiƙin zaman lafiya. Sannan kada a yanke hukunci ba tare da hujja ba. Haƙuri da imani suna kawo rahama daga ƙarshe. Wannan shi ne ƙarshen wannan labari. Idan kun ji daɗi, ku dangwala mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kawo muku sabon shirye-shiryenmu. Mun gode.